Ya kamata ka yi haƙuri da duk abin da ya faru.
Aisha, ai inda kika tauye min haki a can, ni ma wannan hakin naki na tauye. Wallahi sai dai ki haɗiye maitarki a wannan daren. Ba za ki taɓa samun farin cikin wannan daren a wajen ba. Kuma bari ki gani.
Yanar gizo.
Ka sani ka cutar da ni, kuma duk abin da ka yi sai Allah ya mana sakayya, musamman idan kai ka cutar da ni. Ai inda alƙawari, ruwa ba zai dafa kifi ba.
Yanar gizo.
Ai sai dai in ba ruwan zafi ba ne.
Yanar gizo.
Maza maƙaryata, maza masu yabon ƙarya. A lokacin da suka so abu, in sun samu sai su watsar da alƙawarin da suka yi. Wayyo ni kaina.
Ban wayata.
Ba zan bayar ba.
Billahi lazi duk wasan da za mu yi da ke ni da ke, amma wallahi ki kiyaye wayata, ki kiyaye rayuwata, ki kiyaye wayata, ki ji na ga miki.
Ba zan bayar ba.
Billahi lazi duk wasan da za mu yi da ke ni da ke, amma wallahi ki kiyaye wayata, ki kiyaye rayuwata, ki kiyaye wayata, ki ji na ga miki.
Na taɓa. In dai har waya ta fi ni muhimmanci a dan gidan, to ba zan ba da wayar ba. Ni da ita na ga mai muhimmanci a gurinka.
Wani ne sai ki shigo ke da ita. Ina san irin wannan rayuwa, mutum kullum ƙara tsufa yake yi, amma kullum ƙara bijiro da buri yake.
Ga kanan dattijan kawai, ka girma baka san ka girma ba. Duba ka gemun ka duk furfura ce a ciki, amma kana yin abubuwa irin na 'ya'ya da jikoki. Ko kunya baka ji kai? Wallahi banda ina ganin daraja aure kai mijina ne, ana da na ce maka tsohon banza.
Yura nawa? Ai kin riga kin faɗi. Ke in banda shashasha ce, wai namiji tsufa ke ne? Ke billahi lazi kike yi ne ban wata. Zan wallahi zan yi wasu ba akan ki. Allah ki ji ga miki. Babani.
Ba zan bayar ba.
Ki ban wata.
Ba zan bayar ba.
Idan baki bani wata ba, wallahi tallahi zan ci mutuncin ki.
Au, to bari in gwada maka irin na rashin mutuncin kafin kai ka gwada min naka. Kuma gaba ɗaya kwashe ta zan yi, je in dandaka ta, in flushing ɗinta a matsayi.
Kin kashe ni.
Ani ba na kisan kai, kai da ka saba kashe mutane kake neman ka kashe ni da hawan jini.
Kin kashe ni. Yadda rashin imani na ne. Kin san abin kika aikata? Eh.
Saboda na fasa wayar kamare ni?
Amare ki. Ke san suwa kika fasa?
La har abada kai da ita. Ba zan bayar ba, sai da duk abin da za ka yi kai.
Billahi la kika Wallahi.
Wa? Ai sai masai.
Ai yanzu za ki ƙarshen rashin mutunci.
Alhaji, na shigo tuntuni. Na zo na dudduba kaya na rubuta, kuma sai na hango ka kayi tagumi. Shi ne na ce bari in tambaya ko lafiya? Kuma ni na ga harkar kasuwanci tana tafiya yadda ya dace. Ko an samu matsala ne ta wani gefen?
Wallahi Bakari, idan ma na ce kasuwa ce, na yi wa Allah ƙarya. Harka ta kasuwa tana tafiya daidai, kai ma ka sani. Wannan sakarar ce ta ansha wayar da nake watayawa a duniya, ta anshi ta, ta dargaza ta da ƙasa, ta yi watsa-watsa da ita, kuma ta kwashe komai ta je ta zuba a shadda.
Kai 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 kai. Wannan Alhaji, ai ban hango wani wannan ai ba matsala ba ce babba.
Haba Bakari, to ni kuma a guri na damuwa ce babba, domin ina zan samu in mai da dukkanin waɗannan, ka fa san irin hotunan kayan sha'ani da ke cikin wayata. To ina zan samu in mai da wannan? Ni ina ganin ma Alƙur'an da ƙyar ne in ba aurenta ta fasa ba wallahi.
A'a, kar kai haka. Tunda Allah ya sa kana da kuɗi, ni ma na shaida kana da su. Ciro su za ka yi aje a siyo sabuwar waya ta zamani. A cikin wannan waya ɗin za a samu har hanyoyi na aika saƙo kamar haka. Akwai Instagram, akwai Facebook, akwai Badoo, akwai Messenger. Badoo, Facebook.
Dakta, Dakta. Kai, kar ka sake masinja na isan halin da ake ciki, ka cire shi cikin maganar nan.
Alhaji, ba ina nufin masinja na ofishinka ba. Messenger shi ma harkar aika saƙo ne a sabuwar waya da za mu siya.
To saka ciki.
Na sa.
Yawwa.
Tana cikin waya.
Na.
Matsalar ɗaya ce. Ka ciro kuɗi a siyo sabuwar waya.
To ai wannan ai mai sauƙi ne. Kana ji? Matsalar ita ce guda ɗaya. Ni da zan ciro kuɗi a siyo. Amma ka tabbatar masinjan kar a nemi mai, kar a kawo mai surutu a cikin wai.
Harkar aika saƙo ne shi ma.
A kayi kyan kai. Alƙur'an kayi kyan kai. Amma sai dai inda gizo yake saƙar. To ni dai ga ni wani haka Allah yi ni. Haka wani birkitaitai ya matsaitsai da ni. Yanzu da wacce fuska da wannan fuskar za a ɗora hotona har kuma kake jin wata za ta gani ta kyasa?
A Alhaji, kar ka ɗora wa kanka damuwa. Ai duk wanda ka ga yana harkar nan ba lalle ba ne in hotonsa yake amfani da shi. Kai ma za mu nemo hoton wani santalelen saurayi ne maji ƙarfi mu ɗora saboda 'yan mata su bi shi.
Albiri la ilaha illa kai kai Alƙur'an kai wa shake ne. Alƙur'an matsiyaci ne kai.
Kana gaba da ina baya.
To shi kenan haka yayi. Alƙur'an kai. A'a. Aha. Yawwa. Na shigo gida yanzu. Yawwa. Ha. Ke, ke, ke Ladidi, billahi lazi ki kiyaye ni. Ki bar ganin kin fasa waccan wayar na ƙyale ki, ban ce miki komai ba. Na ƙyale ki ne kawai ba wai don ni ke ba sa ta bace. Ke baki san ce zan tsaya in na yin wani fada da ke ba, saboda ni ban gama abin da zan kalata a cikin ki ba. Don kuma na yi fada da ke, ni abokanai na ma dariya za su yi mun cewa ina fada da mace. Shi yasa na ƙyale ki. Amma wallahi ki kiyaye wannan wayar, kin ji na gaya miki.
Wato sabuwar waya ka je ka siyo ko? Tunda na fasa waccan. To ka sani ita ma sunan ta fashashiya. Tabbas. Sai dai ka yi taka tsantsan da ita. Amma wallahi in zaka siyo waya sau miliyan a gidan nan, ni kuma sau miliyan sai na ragargaza su. Don haka ka yi taka tsantsan da ita, idan har ka sake kai wannan baccin naka kanin mutuwa. To tabbas kuma a lokacin zan yi nawa aiki, sai dai ka tashi ka tarar da ita watsa watsa.
Wa? Ni ana gaya miki to ni mahaukaci ne sai in bari in yi wannan baccin? Alƙur'an kuma baki sani ba. Kin ga wannan waya? Riba biyu kenan. Baya ga harka can da nake yi da ita ta wata kaina, har aure wannan waya sai ta mun.
Ah, yayin da ba ƙasa nan ake gardama kokawa, kai auren mana mu gani, ba gani a cikin gidan ba, bismillah, amma waya kan sunanta mai ƙararren kwana. Don haka sunan auren mu da ni da kai kurun kus, daga kaina ka gama aure.
Matsa ke, ki ƙyale ba alƙur'an ki ni matsa zan zauna.
Wannan wayar na gaya maka ba dai a nan gidan ba.
To ki matsa zan zauna.
Ba zan matsa ba.
Ta ki matsa zan zauna na ce.
Aure. Hey.
Yo ke Allah na duba ke.
Aure a nan gidan?
Harka auren da take cikin nan Allah na tuba an same ta Matsa matsa.
na gargaza ta kenan.
Ki matsa can. Yawwa t t t.
Dan ina faɗa miki, in mun riga mun yi magana da Khadija, maganan wa'annan kayan da an riga an shirya su. Sannan kuma ta faɗa min cewa in na zo na same ki akwai maganganun da za mu tattauna da ke, is very important, saboda ba na so a zo a samu matsala. Ko baki ji ba ne ina miki magana? Ya ji ne?
Eh? Au. Wallahi ban ji kan me kace?
Kina nufin duk abubuwan da nake faɗa ba wanda ya shiga kunnen ki?
Wallahi ban ji ba, dan sake.
A to ai ni ba suda ba ne sarkin surutu. Ba wani abin da zan saku.
Ka ji tsinka. Kai kana da saurin fushi wallahi.
Ke kuma ba kya ganin darajar mutane ba? Da haka za mu yi auren ba kya ba lokaci na? Shikenan ke ba ki da wani lokaci sai dai chatting, sai chatting, sai chatting. Ba ki ganin darajar mutane, ba abin da ya dame ki. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ya zo wurin ki wanda zai aure ki yana miki magana, ba za ki tsaya ki saurare shi ki kwantar da hankali ki ji me yake so ya gaya miki ba? Kuma kin san abin da nake gaya miki is very important. Haba, wannan zuwan yanan gizon ya riga ya lalata komai, ya bata mana tarbiyyar yara. Shikenan ba ku da wani lokaci sai chatting, sai an jima da Allah.
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Waya bata fi ni muhimmanci da daraja ba, saboda haka ba zan taɓa iya jure wulakanci ba. Kuma ina son faɗa miki cewa ya ishe ni haka, wannan wulakanci ke min ya isa.
Malam, kar ka manta fa ba kai ka sai min wannan wayan ba. Mu wanda kake kishi akan shi, shi sai min wannan wayan, ma haka kake cin albarkacin shi kake waya ne.
Yanzu na gano ki, yanzu yanzu nan na gano ki. Ai da kin faɗa min abin duniya ke ne malam, tun na ɗebo su na kawo miki.
Kul kar kai da ka danganta da talauci, saboda na ci kuɗi, na sha kuɗi, na cika na batsi, baka ga wahala a jikina ba ehe. Ai wallahi idan ka danganta da talauci ka ma cuta kanka, saboda ni ka sa a gidan hutu na tashi. A rayuwata ko shi idan na yi alwala ne sallah, na ka roki Allah, Allah ya raba ni da talauci. Saboda haka ka daina danganta ni da talauci.
Na gode, na gode da gorin da zaki min na arziki. Sai an jima.
Ina ka san ta so na zo in ba mu. Ai.
Yanar gizo. Subhanallah, Allah,
Wato ya hau.
Yawwa to.
Eh, wannan hoton yaron.
Allahu akbar.
Kuma na canja masa suna, na sa masa suna Sadis. Ban sani ko ka fi son Sadau ɗinka.
A yayi yayi yayi. Ai da ike shi ba wasu wannan sunan ya fi kama da na zamanin.
Yawwa to.
Yayi. Illallah kai kai Bakari. Alƙur'an da ban same ka kusa da ni ba da na yi asara. Mafiya ce.
Ai baka ma fara jin daɗi ba tukunna sai 'yan mata sun fara cincirundo suna binka. A nan ne zan ga tukuicin da zaka yi.
A'a, Ai yau ɗin nan alƙur'an gidanka sai ya gane kai wani aiki mai muhimmanci a ofis.
Da na samu lada.
Eh, ai sai na baka tukunci mai tsoka a yau ɗin nan.
Godiya ne.
Wallahi bai ka ta canza.
Godiya ne.
Alƙur'an la ilaha illallah. Kaga shege yaro wani lubi idanu yake dan banza kamar ya san shi muka zaba.
Ai idan ka ci gaba akwai hotunansa da yawa a nan.
Eh, ina ka samu to shi wannan yaron mai safa yan fulani?
To ai kaga hotunansa a nan sun fi. Za mu dinga caccanja, kaga duk su ne nan.
Wannan ma yayi, wannan za shi ma za mu saurin sa
Wannan. Bayan kwana kaɗan za mu canja. A nan 'yan mata za su yi ta tururuwa.
Ka gama komai. Alguran. Kai Bakari, kai shege ne.
A'a.
Allah.
Kai ne a gaba.
Rahman, a gaskiya abin da ke maka bai kamata ba kwata-kwata wallahi.
Kabir mutumin kirki ne shi, amma duk mace na ta aure shi wallahi za ta sha wahala.
Wai me yasa a wannan zamanin daga mutum ya siffanta kanshi da addini sai ya zama ba gidaje kenan? Kai, amma me kuke so mu zama ne a wannan zamanin?
Maganan waya muke yi ko magana addini a nan? Eh, rayuwa fa ya canza fa. Komai ya zo da zamani ne, abubuwa da yawa ya matso da nesa kusa. Shikenan kuma ba za mu yi waya da ƴan uwanmu ba na nesa?
Da haka kuke fakewa. Da haka kuke fakewa ku dinga cewa kuna chatting, alhalin ba abin da kuke ba kenan. Ina kuke so mu sa rayuwarmu ne a halin yanzu?
Yana son shi ne?
Ake san Kabir ba irin namijin da nake so ba ne, baya cikin tsarin kwata-kwata daga cikin namijin da nake so. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Eh. Sai ki ja da baki haɗiye nasihar ki, bana so. Ehe.
Haka kika ce?
Idan nasiha nake so zan tashi in je in shiga Islamiyya. Ki kiyaye ni, kina jina kota.
Ai ba za ki iya ba.
Haba. Ah. Zan canza ɗaki.
Wallahi ba za ki iya canza ɗaki ba.
Bed. Hey! Yes. Kin ga hoton ki na ɗaura kan difin nan? Shege ya ganta. Eh baby.
Ya gawa.
Ke mana.
Ban ce ki daina ɗora hotona kan DP ba? Ban gaya miki ba?
Sorry.
Me dalilin za ki dinga sa hotona akan DP?
Ya gudu.
Ba na so, dan Allah dan Annabi ba na so, daga yau kar ki ƙara sa hotona akan DP.
Shikenan, Nami, kina da kati ko a wayanki?
Ba ni da shi, ban waya.
Yace da alami ladis na, to zan canza ɗaki fa. Zan canza ɗakin.
Go ahead. Go ahead, ki canza ɗaki idan za ki iya.
Haba. Eh. Sai na canza ɗaki. See, do your assignment oh. I no wan put eye.
Please don't disturb me.
I put eye for me, I no want am. Ah, you know when woman look me.
Kai haƙuri fa, na ajiye ka har yanzu ban fito ba sai yanzu na fito. Dan Allah ka yi haƙuri.
A ba komai, ba damuwa.
Allah sarki. Daman ba wani abu ne yasa na kira ka. Na kira ka ne in baka haƙuri akan abin da ƙawata ta maka. A gaskiya ni kaina na san bata kyauta ba.
Ba damuwa. In dan wannan ne ya riga ya wuce a wurina tuntuni. Dan in na ce zan bar wannan abin a raina ma zai dinga damuwa ne saboda wulaƙanci. Babu irin wulaƙancin da bata mun ba a duniya. Amma ban damu ba. Duk na riga na bar komai, ya riga ya wuce.
Allah sarki. Gaskiya na gode da ka fahimci haka. Allah ya saka da alheri. Na gode kuma da amsa kiran da ka yi da na kira ka ka zo.
Ba komai. Ni ma na gode kika nuna concern ɗinki a kaina. Thank you very much.
Ba damuwa, sai da safe.
To sai da safe.
Bye bye.
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Haba, haba, do Allah, do annabi. Dan Allah, don annabi ki kwanta ki bacci, dan Allah kake zo ki firgita do Allah.
Wani irin in kwanta in bacci? Ka zinduma wannan uban ihu, ka firgita ni, ka hana ni bacci.
Wallahi wani gamo na yi, na yi gamo da abin alheri. Allahu akbar. Kyakkyawan gamo ba mummunan gamo ba.
Kuma shi kenan dan kayi gamo, maimakon ka gode wa Allah sai ka zinduma wannan uban ihu. Ba Alhaji. Gaskiya jahilci bai yi wallahi. Ya kamata ka koma makaranta, ka je Muhammadiya ka fara ɗalibin bawo.
Ke kuma ya kamata ki koma bacci don ki banni in ji daɗin rayuwata. Yawwa.
Dare rana mutum bai huta ba, dare mutum bai huta ba. Allah in ka kuma min ihu zan koma ɗaki.
Haka abin yake. Ne? Allahu akbar.
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Yakwa kai. Ha. Bari. Oh. Oh, to da kyau. Ah, da kyau. Yawwa. Ni zan fita. Yawwa. Do Allah. Kada in shiga haƙƙinki. Jiya kin ji ina ta sheƙa dariya kamar wani zautacce ko?
Na ji, sai me?
Wato hira ce muka yi a nan duniyar gizo da wata zuƙeƙe yarinya. La haula fi sha'atillahi. Ai baki ga yarinyar nan ba wadda kika san ita ta yi kanta. To shine na ce bari in gaya maki saboda in fita haƙƙinki. Idan Allah ya daidaita mu cikin wannan duniya da muke yawatawa ta gizo, to za ta shigo a matsayin ƙanwarki.
Me? To wallahi ko da wai kar in ji kar in gani. Kishiya a ina? Ai bari ka jin gaya maka, ni da kishiya sai dai a aljanna idan ana yi. Shi ma dan can ta zama dole ne, babu yadda zan yi, amma ba a gidan duniya ba. Yanzu kana kiran wata mace zuƙeƙiya a gabana? Lallai cin fuskar naka ya isa.
To haka kika ce? To mu zuba da ke mu gani.
Mu zuba din.
Mu zuba mu gani. Dan ma kin samu an gaya miki? Sai ki ga sai ki wani kwamboro inda ba ga miki ba zaki. Ina ruwanki? Ina ruwanki da waccan kishiya?
Da ruwana.
A duniyar gizo muke yawo. A nan muke haɗuwa da su, ba irin ku ba.
To shikenan, tunda haka ne ita ma Koki za ta shiga duniyar gizo, kaga shikenan an yi daidai.
Ke ne? Me za ki yo?
To dan Koki ta shiga duniyar gizo ai daidai kenan.
Yo wace ce ke Koki? Kar ki haɗa kanki da Koki, billahi ne ta fi kyau. Ke kin ga Koki kuwa? Wal wal wal.
Zan samu daidai da ni. In dai duniyar gizo ce Koki ta shiga, za ta samu daidai da ita.
Ai ba irin na nan duniya ba ne. Na duniyar gizo ne. Taki. Au, au. Ai ba irin ki ba ne. Ke su fa irin wa'ancan mata na duniyar gizo yan cararas caras cas cas ne haka kira kalangu.
Ko ba ne dai na gaya maka, ni ma zan shigo in ji yanda ake inda daɗi.
Ai ba irin ku ba ne, dan irin sukuti maka ka haka.
Ai sai na ji abin da ake ji ni ma. Ka girma baka san ka girma ba.
Hawa.
Na daɗe ina bin dokokin da kake gindaya min. Ba abin da nake samu illa fargaba da tashin hankali. Da na ga kamar kai abokin tafiya ne, sai na zo na ga ba zan iya ba. Shi yasa na ce bari zo in same ka in gaya maka, dan Allah wannan soyayyar tamu da hali mu haƙura da juna.
Na gode, na ji daɗi.
Kuma na daɗe ina jiran wannan rana da Allah ya nuna min cewa ke ce kika furta da bakinki cewa mu rabu. To ba damuwa. Na gode. Idan na miki wani laifi, ina roƙon ki da ki yafe min. Don Allah. Don Allah ki yafe min. Allah ki yafe min.
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Amma bari in gaya miki, baki yi tunani ba, kuma baki hangi nesa ba wallahi. Daga haɗuwa da saurayi sai ki manta da asalinki? Daga haɗuwa da saurayi a yanar gizo?
Shikenan sai ki tattara ki kuma? Ki daina zagin yanan gizo domin ya man zani da riga har da ɗan kwalin ɗaura, saboda haka ina ganin girman ki a matsayin ki ta ƙawata.
To shikenan, ina sauraron ki. Idan har baki tabbatar min ba, ni kuma zan faɗa miki wannan gangancin da kika yi.
Kin gama ko baki gama ba?
Ai nasiya ba zan fasa miki shi ba.
Zan iya tabbatar miki da haka.
Haka kika ce?
Yes.
Ina za ki je?
Ah, mu je mana.
Ni lectures zan tafi fa.
To ni da ina zan je?
Ah, na ɗauka chatin zaki ci gaba da yi. Kin fara ɗaukan nasiha ta.
Kar ki damu kanki. Ita da kanta ci furta ta ce ba ta so na. Ni kuma dama tuni na riga na sa an yi min istihara cewa Khadija ba matata bace. Saboda haka kuɗin ni na riga na haƙura kurin. Dalilin abin da yasa na koma gefe kenan, na sa ake ta min addu'o'i Allah Ubangiji ya zaɓa min matar da ta fi zama alkhairi a gare ni, matar arziki.
Ƙwarai, haka ne. Amma ni mafarki na bai taɓa zama ƙarya ba. Saboda na yi mafarki ka auri Khadija. Har kun haifi 'ya'ya 'yan biyu da ita. Son kowa, ƙin wanda ya rasa.
Eh, mafarkin ki zai iya zama gaskiya. Na yi aure, na haifi 'ya'yana 'yan biyu, amma ba da Khadija ba, da Safiya dai.
Ban gane ba, wace ce kuma Safiya?
Safiya ita ce wacce iyayena suka zaɓa mu, wacce suke gani ta fi dacewa da ni, za ta iya zama da ni. Yanzu haka aurena da ita watan gobe ne insha Allah.
To shikenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Na gode sosai da wannan addu'a da kika mu.
Ba komai.
A to ai duk mutumin da zai aure.
Malama Nana, kwana biyu kin share ni.
Ina isa in share ka sai ka ci wani datti.
To wa ya san abu a duhu?
Kai za a tambaya wannan maganan ba ni ba, domin duk mutum da ta ganka sai ta rikici, ko ba ni ba. Gashi ni ma ka haukata ni. Wani abin mamaki, na kuwar samarina. Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa sanin tarihin rayuwarka ba. Shin kana da mata ko kana da yara? Kana da budurwa ko baka da ita? Ka sa na faɗa cikin soyayyarka. A zahirin gaskiya na yi ganganci da fara son ka.
Babu ganganci a ciki. Kin yi daidai da kika fara sona. Abin da ya faru da ke shi ne ya faru da ni kaina a lokacin da na ga hotonki a Instagram. Na kori duk wata budurwa da take kusa da ni. Yanzu haka fankon ashana ne babu tsinken kunnawa.
Zan zame maka wannan tsinken ashana wanda babu fanko a cikinsa.
Ina son ki gaya min duk damuwarki.
Ba ni da damuwa, face ni ɗaliba ce a cikin garin nan.
Ke ko kike da damuwa? Ki tura numban account ɗinki.
To, har da wahala? To shikenan, na gode. Zan turo maka account number ɗin. To, Wai shin yaushe zan ganka a zahiri?
Nan ba da daɗewa ba.
To, shikenan, Allah sada mu da alkhairi shi.
Amin summa amin.
Na gode. I love you.
What is this?
Take your ATM.
ATM ina kuma?
You are sleeping. Sai na ɗauka. Na kai ki. Ina new catch ɗin nan. Jiya ina so in miki bayani kin tashi da baki kina min ihu. Shi yasa ni tafi baki sani ba. Ya turo min da kuɗi da yawa. Shine na zara kaɗan na je na siyo. Kin ga mun ga wannan spray ɗin gashi da miki alƙawari. Gashi. Kin ga ke fara? Zai yi macin da ki.
Aikin banza. Kin fiye surutu. Akan wa'annan abubuwa? To ai dai magani, wai akuya ta faɗa ramin kura.
Kin ga? Kin ga? Idan wata ce ta yi min wannan abin, idan na gabza bakinta sai haƙoranta sun zube. Ki daina min irin wannan abin.
Wataƙila bayan chatting ɗin da kike yi, kila kina kallon fim a wrestling ne, ban sani ba.
I no dey fear you, I go beat you.
Beat you? You no get am for serious.
Yeah. No, ah. Ah, see. Ya ki gwasale ke ma ba ki abu for where?
Wai me ke Mahaifina ya wasting kuɗi ya biya min school fees, sannan ki ce baran je lectures ba, baran yi assignment ba? Hello? Ashe kai munafiki ne?
What?
Da Allah dakata. Mayaudari ne kai, manemin mata? Ka san da kana da mata shine ka zagayo guri na kace kana so na?
What? Mata kuma?
To ni ba irin wayannan matan ba ne.
Wa ya gaya miki wannan saƙon ƙarya haka?
Oh. Kana nufin ka ce ƙarya nake maka? To bari na gaya maka hujjojina da ya tabbatar min da abin da aka ke gaya min gaskiya ne. Kana da gida a New Christian, number 14, sunan matarka Aisha. Ko wannan ɗin ma ƙaryan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba salati ne ya kamace ka ba. Bari na turo maka da hotunan sai ka shaida.
To dakata. Kina jina? Duk abin da kika gani gaskiya ne, amma ki tsaya miki bayani, za ki fahimce ni.
Ba zan taɓa sauraron bayaninka na ƙarya ba. Ina so ka sani, ba zan taɓa zama da mai mata ba. Wallahi na fi ƙarfin na zauna da kishiya. Dakata. Da Allah sai an jima.
Hello? Hello?
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Ashir, lafiya? Lafiya ka zo ka zauna a nan? Kana ta faman tunani? Me yake damunka?
Koma me yake damuna ina ruwanki?
Me kake cewa? Babu ruwana da damuwan da yake damunka, Ashir. A matsayina na matarka? Kowace mace rahama ce ga mijinta. Kowane namiji yana zama ne ya shawara da matarsa. Mace siffar nutsuwa ce ga mijinta. Ya zama dole in kula da kai, in lura da kai. Ya zama dole in san menene damuwarka.
Aisha, kin dame ni, kina ɗaga min hankali.
Look, Aisha, take your leave. Idan ba haka ba, in kika ci gaba da damuna, wallahi ranki sai ɓaci. Na gaya miki. Ke baki san cewa zama da ke ba abin da yake haifar min sai bakin ciki ba? Haba.
Ashir ne? Ni kake faɗa min irin waɗannan kalaman?
Ke nake gayawa, na kuma gaya miki.
To shi kenan. Na barka.
Yanar gizo.
To, Allah alhamdulillah. Alhaji, babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Domin Allah ya mana duk abin da muke buƙata. Duk ranar nan da muke ta buƙatar ta zo ta zo ta zo, yau gashi Allah ya nuna mana. Aure tsakanin Alhaji da Khadija. Babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Hakika mu babu abin da za mu cewa yanar gizo sai dai mu ce mun gode Allah ya daɗa faɗaɗa ta, domin gashi ta haifar mana da alheri. Allah ya sa albarka.
Shi kanshi gizon muna mashi fatan Ubangiji Allah ya bashi matarsa koki. Ko?
Eh, to kuma ke Khadija ke ce karama a gidan nan. Ki ladabi da biyayya ga mai gidanki. Ki kuma kyautata wa uwar gidanki Hajiya Ladidi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kai kuma Alhaji, wannan yarinya da ka auro yarinya ce karama mai kankanin shekaru in ka hada da shekarunka. Idan ta yi maka wauta ko kuma rashin kyautatawa, babu abin da za ka yi mata sai dai ka yi mata uzuri, domin yarinya ce karama. Allah ya tabbatar da zaman lafiya.
Eh, haka ne. Insha Allahu za a same ni mai ladabi da biyayya.
Yawwa! Yawwa! Allah ya miki albarka. Eh to Alhaji, kai baka da abin da zaka ce ne?
Ai ni ba ni da wani abin da zan ce. Da duk abin da za a yi an yi. Sai dai kaman kai ɗin ma dai ka san dai lokacin bacci yayi ga mai hankali. To sai kai addu'a ka tashi ka je kai bacci inda raguwa hankalinka a jikinka. Ko ba haka ba?
To shikenan, sai mu yi addu'ar ai gaba ɗaya kan sai a shafa. Eh to kuma gaskiya ne. Bismillahir rahmanir rahim.
To munafikin Allah ta'ala, wato sai kuka tattara taron gaba ɗaya kuma ni uwar gida ba a kira ni ba ko? Saboda ba ni da abin da zan sa albarka a ciki ko me? Wato kai ka zama kaska raɓu mai jini, ka raɓu uban gidanka ka gama zuƙe shi. To barka ji, ni Hajiya Ladidi na fi ƙarfinka, kuma daga ganinka wannan irin ku ne wanda a lahira kuke tashi da bakin jaba.
Ke, ke. Ha! Da za ki zo ki samu baƙi na ki riƙa ci musu mutunci.
Ina nan zuwa ga kanka kai ma bakin munafiki, ina nan zuwa.
Allah.
Haba yaya, ya za ki dinga gaya mijinki irin wannan mugayen kalaman haka?
Yaya uwarki? Ko a gidanmu babu munafukai, babu makwaɗaita. Bari in gaya miki, ba mu da su. Kuma daga yau sai yau, duk ranar da kika ji ina magana da mijina kar ki ƙara samun baki, in ba haka ba ni da ke ne.
Ma ba ku ba laifinta ba ne. Dan da malam ɗan Ladi tun fil azal da tsohonta ya gaya min cewa tana da ciwon haukan da yake tashi jefi jefi, wallahi da ban sake an kawo iwar haka ban sake ta ba. Kai ko da a sakin wawa ne, wallahi da tun na sake ta.
Yanzu me yake me ya riƙe ka? Yanzu ma tana da damar da zaka yi sakin ana miliyan kai sai me?
A'a, ni ba ai wannan a gaba na fa Alhaji, tunda dai mun yi addu'a an shafa, to alhamdulillah ni zan
Ki koma ka zauna, ba inda zaka je. Ai dole sai uwar gida ta yi addu'a.
To yi addu'a ki mu shafa.
Allah muna roƙonka ka ba mu iko mu kori munafukai da annamiman cikinmu, sannan kuma ka ba mu iko mu nuna musu wani darasi wanda zai zama wa 'yan baya abun kwatance. Allah, inda muka yi kuskure ka yafe mana.
Amin. Alfatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
Hajiya.
Sanin darajar lokaci
Shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, zan baki lokaci. Same ni a No Limit Hotel kuma ki zo akan lokaci. Kishiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya.
Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irin ka.
Tabbas ni ɗan iska ne, amma ɗan iska mai mutunci.
What? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci?
Now he controls her body, but someone, somewhere controls her heart and soul.
Bai dace ce mun wannan tsawon lokacin har yanzu ba sa rana ba.
Ka faɗi abin da za ka faɗa min, saboda ku bana so ko hanya ta ƙara haɗa ni da kai.
Love is too controversial. Just when you think it can't get any worse, it can.
Lallai na tafka babban kuskure a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And just when you think it can't get any better, it can.
Ta walakanta ni sosai a baya. Duk abin da na yi mata ban rama ba.
MIS Productions Nigeria Limited set the record straight with another Karamci.
Gaskiya ba zai yi ba.
He's incredibly strong, affluent, influential, and connected. Karamci, as the biggest, boldest, and baddest game changer, he changes the game to his favor. Karamci. Karamci, produced by Don Kabir Harun. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Karamci, directed by Yusuf Khalid.
Baka mun adalci ba.
Zan ban yarda da ita ba.
Allah, ba na so na magana ta ƙara tashi.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Watch what transpires in this high voltage drama. Karamci. Karamci. Coming soon.
To alhamdulillah.
Ina son kuɗi. Ina jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni in zama ta huɗu, a nan ne zan san kakai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce. ‘Ya'yanta bakwai fa.
Ashe kai ne wawan.
Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi. Wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin Hajiya.
Babanmu shiru ne ba shi da ko sisi. Yau zan face.
Their chemistry stamp out an inflammable outbreak.
Yaro yana zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗauko min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azal.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura.
BHR Alabas Productions Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma Hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
To shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ba?
Maharazu na Hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka na mahaukata. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya ɗanya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar dillalin kalwa.
In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru ranka ya rinka ɓace a banza a gobe.
To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya.
Satan hanya ne.
Baba, dan biyar ya fi mana.
Allah sauke.
Produced by Ibrahim Abu Rafika. Story, written, screenplay and directions, Bashir Nabayi, Nabayin Allah. Gidan Tuwo.
Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbige ta.
Ban ƙi in kwaɗa maka mari ba.
Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidan Tuwo hitting your screen soon.
Idan kina kallo na zuciyata take karkarwa, kuma ke take kallo idan da damuwa ta samu nutsuwa. Mai ado mai kwalliya ga ki mai kyan zuciya, yar fara kyakkyawar yarinya ke nake so.
Alhaji, menene kuma haka wani sabon salo ne bacci da tawul a wuya?
Sai dai ba a bani wayar ta da nake aiki da ita ba.
Dare to idan na kakare fa.
Ƙarshen ya ne, ƙarshen ya ne. Kawai tana gama shi kenan.
Mun gama lansa.